Mujallar Matashiya.
Kai ya kaji a bakin ka?
Mujallar Matasa.
Mujallar Matashiya.
Me zaɓen wannan matashiya ne?
Mai sauraro
Me hikima?
To, a hikimar zaɓar wannan matashiya, idan ka duba dai duk a cikin kusan matasa ne a ciki. Sannan kuma abu ne wanda muna so mu zama kamar 'yar manuniya, mu zama matashiya yadda idan wasu na baya suka gan mu ya zama na matashiya, daga mu ba za a ƙara zaman kashe wando ko kuma a zauna a ce sai gwamnati ta ba da sana'a ba.
To idan haka ne, wani tanadi wannan mujalla ta yi wa matasa ɗin a ciki?
To, alhamdulillahi, na farko dai idan ka duba cikinta gaba ɗaya matasa ne a ciki.
Ma'aikata kenan.
Ma'aikata. Sannan kuma idan ka duba a cikin matashiya, duk wanda ya shigo ba kara zuba yake ba, sai mun fara koya masa. Sai mun fara koya masa aiki.
Kuna da makaranta kenan ko kuma wani fanni ne da ku na koyar na horar da
Wani fanni ne daban tukunna, sai an fara horar da wanda duk ya shigo. Kyauta muke yi, mutum idan ya ga yana da sha'awa zai iya shigowa, za mu koya maka, sannan ka ba da gudunmawarka. Idan Allah ya taimaka har abin ya ɗaga, watakila wani kaga ya sa ta dalilin wannan ya samu wani abin yi, wani kuma kaga ya ƙirƙiri nasa shi ma. Duk ba yadda baya yiwuwa. Idan mutum yana so ma, ba wai in dai har yana da sha'awa ya karanci abin nan zai iya zuwa, ba lallai sai ya aiki da mu ma, za mu iya koya masa sana'a. Ka san kowane ɗan adam da kake gani, Allah ya yi masa wata baiwa wadda sai ya fito ya yi yunƙurin aikata wani abu, sannan za ka ga abin ya fito, basirar ta fito, shi kansa ba tare da ba lallai ma ya sani ba. To, mujallar Matashiya dai makaranta ce. Idan ma baka iya ba, in ka zo za mu koya maka. Abin da muke so kawai, idan muka zo za mu jarraba ka a fannin da kai karatu, za mu koya maka abin da ka fi mai da hankali ka fi iyawa, sai mu ɗora ka a kai. In dai har aikin ka ba zai bari, ba zai hana ka ba da gudunmuwarka ba, ƙofar mu a buɗe take. Muna ƙara faɗaɗa tunaninmu ta yadda za mu inganta abin, sannan mu faɗaɗa aikin ta yadda za mu ba wa waɗansu matasan su shigo ciki, waɗanda za su iya ba da gudunmuwarsu. Walau waɗanda wani ƙila karatu ya iya, wani rubutu ya iya, wani ya iya nemo talla, wani duk akwai abubuwa da dama waɗanda mutane za su iya ba da gudunmuwarsu. Na farko dai ka yi magana akan cewar wani aji ne da mu wanda muke koyar da waɗannan al'amura ko kuma sana'a wanda mai ma bai yi karatu ba ko da sauransu. To, wajen da muke dai alhamdulillah ba dan waje ba ne, amma abin da zaka koya shine wani abu. Inda muke gaba ɗaya dai bana jin zai ce mutum 100 gaskiya. Gaba ɗaya a zuba mutum 100 a ciki dai ba za su amma
To, ai babba ne.
Shi da yake cewa zai turo mutum 100.
amma kamar yadda yake magana zai turo mutum 100, za mu iya sarrafa su, za mu iya rarraba su rana rana rana. Mutum ya zo, insha Allahu duk ran da ya zo sai mun koya masa wani abu wanda sai ya ƙara da shi. Dan adam ɗin da ya zo duniya, har kullum daga ranar da ya zo duniya ya tsinci kansa cikin ƙalubale.